Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Disambar shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. To, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na shirin daga martabar ƙananan garuruwan Abuja zuwa birane, a cewar ministan birnin tarayya Abuja ya Samuke. Wiken wanda ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da aikin titin Kabusa zuwa yankin Takusha a birnin tarayya Abuja ranar Talata, ya ƙara da cewa gwamnatin Tinubun ta ƙudiri aniyar samar da ayyukan ci gaba a wurare da ake da buƙata. Ministan ya ƙara da cewar shugaban ƙasa Tinubu ya himmatu wajen kawo ci gaba a yankunan karkara, musamman ma a faɗin birnin tarayyar na Abuja. Ya kuma ƙara da cewa za a sanya fitilun tituna a yankin na Kabusa zuwa yankin Takushara domin tabbatar da ganin haskaka hanyar tare da musamman a lokutan dare yadda ya kamata, yadda kuma za a samu sauƙin rayuwa kamar yadda ake samu a birane. To, a birnin Dabo kuwa, gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yaba da kwazon ɗalibai da gwamnatinsa ta ɗauki nauyin karatunsu domin neman ilimi a ƙasar Indiya. A ziyarar da gwamna Abba Kabir Yusuf din ya kai wa ɗaliban a jami'ar Sharjah da ke can ƙasar ta Indiya, ya nuna matuƙar alfahari da ƙwazo da suke nunawa, inda kuma ya bayyana nasarar da suka samu a matsayin wata hujja ta wadda ta bayyana irin fa'ida da ta za aka bijiro da fannin na ba ɗaukar nauyin ɗalibai zuwa ƙetare domin ƙaro ilimi. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamna Abba ya tabbatar da cewar an kashe kuɗaɗe da aka warewa shirin bayar da tallafin karatun a cikin hikima domin ɗaliban su zarce abin da ake tsammani a sakamakon karatunsu. Ya kuma bayyana ƙudurin gwamnatin na ciyar da ilimi gaba, inda ya bayyana cewa tallafawa haziƙan matasan shine ginshikin manufofin gwamnatin tasa. Hukumar kashe gobara a jihar Kano kuwa ta ce ta samu nasarar ceto rayuka guda huɗu da kadarori da kudinsu ya kai naira miliyan 310 a sanadiyar ibtila'in gobara da aka fuskanta kimanin 43 a sassa daban-daban a cikin watan Nuwamba da ya gabata. Jami'in hulɗa jama'a na hukumar kashe gobara a jihar ta Kano, Alhaji Saminu Abdullahi, shine ya bayyana hakan a ga manema labarai a jiya Talata a Kano. Ya ce gobarar ta lalata dukiya da ta kai naira miliyan 132 a tsawon lokacin da aka ambata na wata guda. Daga nan sai ya shawarci jama'a jihar Kano akan su kasance masu kulawa da takatsantsan da wuta, musamman ma a lokacin hunturu, tare da kashe dukkanin wani abu da ya shafi lantarki kafin su kwanta bacci, da kuma wuraren kasuwanci a tabbatar an kashe dukkanin wani abu da yake da alaka da lantarki tare da kauracewa amfani da wani abu da yake da alaka da wuta. Kazalika dai Saminu Yusuf Abdullahi ya kuma buƙaci masu ababen hawa da su riƙa tuka mota a cikin nutsuwa a kowane lokaci domin gujewa abubuwan da suka kasance na bazata. Kungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kaduna ta dakatar da yajin aikin da take akan rashin biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a jihar. An dai dakatar da yajin aikin na tsawon kwanaki 7 domin baiwa gwamnatin jihar ta Kaduna dama ta sake duba akan tsarin biyan albashin da ƙungiyar kwadagon ta ki amincewa da shi saboda saɓani da ake samu a tsakani. Shugaban ƙungiyar na NLC a Kaduna, Ayuba Suleiman, shine ya bayyana hakan ga manema labarai ranar Talata. A cewarsa kuma an ɗauki matakin dakatar da yajin aikin ne bayan wata ganawa da aka yi tsakanin wakilan gwamnatin jihar a ranar Litinin. Ya kuma nuna jin daɗinsa akan yadda aka samu fahimta tare da fatan samun ci gaba. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya rattafa hannu akan dokar samar da wutar lantarki ta jihar Legas a hukumance. Gwamna Sanwo-Olu ya yaba wa majalisar dokokin jihar a bisa tabbatar da ganin an gaggauta amincewa da kudirin, yana mai jaddada cewar kudirin zai sauya darajar zamantakewa kenan da tattalin arziki ga 'yan jihar ta Legas. Ya bayyana cewar an daɗe ana gudanar da aikin, musamman ma dangane da kudirin dokar wutar lantarki ta tsawon wasu shekaru, sai dai kuma da ƙarshe an samu nasara ne inda mazauna jihar Legas din za su samu tabbacin samun wutar lantarki mai inganci a kowane lokaci. A nasa ɓangaren, kwamishinan makamashi da ma'adanai a jihar ta Legas Biodun Ogunleye ya bayyana cewa dokar wutar lantarkin za ta samar da ƙarin wuta ga jihar ta Legas domin kawo ƙarshen ɗaukewar wutar lantarki da ake fama da ita. Ana shan labaran da ƙasa ne daga nan mita 93.1 a zangon FM. To, za a iya sauke manhajar mata Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya.
Tun labaran ƙasa zai dora, inda Kehinde a Dutse, ɗan shekara 25, da kuma shi kaɗai ne ya tsira kenan da ransa a harin da aka kai waɗansu mutane huɗu a unguwar Itamarun da ke yankin Ijebu-Lekki a jihar Lagos. Shi ma ya bayyana wato shi ma daga bisani rahotanni sun bayyana cewar ya mutu. Kehinde dai, wanda yake fafutukar ceto rayuwarsa bayan faruwar al'amarin, ya mutu ne a ranar Talata babban asibitin Bagada. Gobara dai ta tashi ne ta inda ta ƙona Kehinde a gidansa da sanyin safiyar ranar Talata, musamman ta makon jiya 26 ga watan Nuwamba, tare da matarsa mai suna Eniola mai shekara 22 a duniya da 'ya'yansu guda biyu da suka haɗar da Eri mai shekara 4 da kuma wani mai suna Onora mai shekara 2 a duniya. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa iyalan na bacci ne a ɗakin lokacin da aka samu tashin gobarar. Jami'an rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun kama waɗansu mutane guda biyu, Emmanuel Lenos da kuma wani mai suna Moses Daniel, da suke da hannu a yin aikin sojan gona a matsayin jami'an sojojin Najeriya. Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin mai suna Linus an kama shi ne a ranar 30 ga watan Nuwambar shekarar 2024 da ƙarfe 2 na rana sanye da cikakkun kakakin sojojin Najeriya. A lokacin da ake masa tambayoyi, Linus ya gabatar da katin shaidar zama soja amma na bogi, wanda ke ɗauke da bayanan ranar haihuwarsa a matsayin ranar 20 ga watan Disamba na 2024, al'amarin da ya ƙarfafa zargin da ake masa na rashin gaskiya. Da yake gabatar da wanda ake zargin da sauran masu aikata laifin da aka kama a baya-bayan nan Abuja, kwamishinan 'yan sanda mai suna Tunji Disu ya bayyana cewa Linus ɗin da Daniel sun ƙware wajen damfarar mutane da basu ji ba basu gani ba. Babbar kotun jihar Rivers da ke zamanta a birnin Fatakwal ta bayar da belin naira miliyan 2 ga waɗansu likitoci guda biyu da ake zargi da aikata laifukan kisan kai. Likitocin dai da suka haɗar da wani mai suna Dr. Jude Afani da wanda ya kasance likitan mata, da kuma Dr. Isaya Tunde Akinlade, likitan da ya ƙware a wajen yin allurar hana raɗaɗi yayin tiyata. Gwamnatin jihar Rivers ce ta gurfanar da su a gaban kuliya bisa tuhume-tuhume da suka shafi kisa da kuma sakaci da aiki. A kunshe cikin tuhumar dai, ana zargin likitocin guda biyu ranar 2 ga watan Fabrairun shekarar 2024 a wani asibiti da ke Fatakwal da yan sanadiyar mutuwar wata mai suna Rebecca da kuma laifin da ya saba wa sashi na 325 na kundin dokokin jihar Rivers ta shekarar 1999, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Tumi sauraro, ƙarshen labaran ƙasar kenan, amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa hukumar kashe gobara a jihar Kano ta sanar da ceto rayuka huɗu tare da kadarori da kuɗin su ya kai miliyan 310. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC kuwa ta dakatar da yajin aikin da take a jihar Kaduna. Wata kotu ta bayar da belin wasu likitoci guda biyu akan naira miliyan 2 da ake zargi da aikata kisan kai. To, karin maganar ma'ayau na cewa duniya mahaɗa, duniya maraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kolawole Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Ahmad Kabo Idris wanda ya tallafa da fassara, Ibrahim Yunusa Jilawa ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.